Duba, Lahu ya yi halitta, Rabbi ya yi halitta.
Nafisa kike kowa? Wai gaskiya sis, na fi ki son shi saboda ni zan iya mutuwa saboda shi. To ke idan za ki iya mutuwa sai ma kin jira za a cire miki ran ki ko? To ni da raina za a iya binne ni a kansa, da raina a sa ni cikin rami a binne ni saboda Abubakar Alkali Zaria. Ke ina kishin abuna fa. Dan ni ko a cikin ƙawayena da suke cewa wai malam kaza a nan ina nake ji dan ba su sani ba ne. Har kin zo kina yanyanyanyanyanyan maganan ki kamar na yara. Ki fita daga ido na, wallahi na rufe ki. Kin daɗe baki mutu ba. To wallahi shi mijin mace biyu ne. Daga Jamila sai Maryam, shikenan, ba shi ba ƙarin wata. Maganan banza, kare ya sha taba.
No, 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 no.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000, har nan har canjin nambansa ina da shi.
Idan ka je yana magana za ka ɗauka wani zaki ne, wani shege ne ya kai mara kunya tun ba a je ko ina ba. Jama'a, wannan yaron ya zagi marigayi Aminu S Bono, wanda ina zaune mai gida AB Kwacham ya kira ni ya ce ya ga bidiyon wani yaro da yake cin mutuncin bawan Allah da ya rasu kuma ya samu kyakkyawan shaida. In garzaya mu je garin Bauchi, an fahimci dan Bauchi ne, mu sa kuma a kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda aka umarce mu, mun je kuma mun cika aikin da aka samu. Alhamdulillah, ko a yanzu haka da nake muku bidiyo, wannan yaron yana kulle a hannun hukuma sakamakon wannan abu da yawa bawan Allah baya raye ya ci mutuncinsa, don wannan abin da ya ci mutuncinsa ne. Sannan barin gaya muku hakikanin abin da ya faru da bakinsa ya gaya mun, ba sharri zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge, da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba, ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota, wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma ka yi haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka, amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000. Ka ajiye account number ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi? Babu maganan bashi, ba ka bin mutum bashi, zuwa ya so ya taimake ka, Allah bai nufa ba. Ka sake yin challenge ɗin Bello Bodejo, nan ma baka yi nasara ba. Game is lucky, in kai baka ci ba dama baka da nasara ne. So ya fito ya yi zage-zage. Bari ku ji da muka sa aka kama shi aka ɗora shi a bayan hilo sai ga zai tafi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ka yi kuskure, ya haƙuri, amma ka san dai bawan Allah nan duk wanda ya sani.
Zan samu mahaifiyarsa ma, dama ya ce shi ya yafe, zan samu mahaifiyarsa ma in ba ta haƙuri tunda ita tana raye.
To ga mu nan za mu je station.
Kun gani, tun ba a je ko ina ba ya fara ladama. Cin mutuncin mutane a social media ba shi ba ne. Ko mu da kuke ga muna kafa hotunan mutane muna magana a kansa, muna da hujja ne ta yadda koya mutum ya zo mu mun san dalilin da ya sa muka yi. Amma ba za ka ɗauko hoton mutum baka da hujja kuma baka bin shi abu ka fito ka ci mutuncinsa ba. Mu Esbo na mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mun yadda da shi, kuma mu mun san ba macuci ba ne. Don haka bayan bairaye ba wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin Aminu S Bono, wallahi tallahi ba mu ɗauka mai mataki ba. Mu yanzu ne za mu mai yaƙin, ba uban da ya isa ya fito ya ci mutuncin shi, wallahi ba mu ɗau mataki ba. So distinguish ya tura mu ya sa muka yi wannan aiki, kuma alhamdulillahi wannan yaro yana hannun hukuma, za a mai hukunci daidai da abin da ya yi.
Hisham ɗin? Wallahi ƙarya ne, sai dai kai ne zaka shiga kai.
Na ga ranar dariya kawai ne miki kike ƙoƙarin ɗaukar mataki a kaina saboda kina gaban mahaifiyarki.
Wannan wani irin magana? Ki soyayya babu ruwansa da arziki ko wani abu. Yusuf ne. Ni dai bana son wannan magana, dan Allah ka.
A'a, Ba Hajiya
Ni ma haka. Amma na san in Allah ya yarda zai kuɓuta. To me ya musu ne? Me ya musu haka? Me ya musu za su mai wannan shi?
Zan yi mishi magana zai.
Gaskiya dai mu wallahi Allah dan dai kawai ka a ce na yi wa yaya na rashin kunya ne a gaban saurayi na, amma wallahi da sai na mayar mai da martani a daidai gurin da ya Mummy da ya kamata ki mai magana, an ba ka wallahi ni ba zan ƙara ɗauka ba idan yayi ƙara yi min.
To tana sama tana
Shine kawai abin da za a yi, shine mafita.
Kaka.
Yau kuma wani saurayi na zuwa gurinta.
Idan zai yi, ke ya kamata ki dasa wannan.
Amma a sannu a sannu shi da kansa zai
Amma me yasa bai tashi ya ci abinci ba?
Malam, lafiya ka shigo mana kai tsaye gida ba excuse?
A da na tashi gaba ɗaya haɗe su. Ai ka cancanci a kira ka da oga. Saboda kai ogana ne a wurin aiki kuma abokin yaya. Okay, it's fine.
Ina ka samu idan Maganar ka gaske ne, Tushe da asali.
Wani kofi zan tura audit? Wani kofi zan tura audit?
Bai kamata kowane gama gari yake da lamba ba.
Sai in kai wa yaya college sa hannu san abin da zai kare ni tsakanin ni da
Na kalle ka, amma ni ban ga wani abu makamancin haka ba saboda ciya yake ba a fili ba, bari har wani ya gani. Samun zuciyata ba abu ne mai wahala ba, wahala akan shi akan iya samun shi a ƙarshe, amma mallakar zuciyata ne abu mai wahala. Lallai ka yarda da kanka, kuma hakan ya burge ni.
Kuma baya so ne in zama irin samarin.
Amma ga fili ga mai doki. Ok, shi ɗauka yake yanda yake haka wayansu mazan ma suke? Ni Yusuf ɗin ma wallahi nake tausayi.
Haya, kuwa makini na mbele. Wewe kelele bwana, mimi nitakuwa nilikwambia mimi.